Assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa sabuwar tashar mu. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa, ku yi mana sharing, ku yi mana liking, ku yi comment. Mun gode, don Allah ku taimaka ba don mu ba. Yaro da Sha'awa, episode 5. Sai kuma ya ɗago ya kalli malam da yanayin nutsuwarsa, shi kuwa sai gyaɗa mai kai yayi cikin yanayin faɗi ina jin ka. Cikin nutsuwa ya ce, "Baba, dama ina son ka taimaka a gaya wa Abba abin da nake so ne." Ajiyar zuciya ya sauke cikin sanyi ya ce, "Gaya min menene kake so ɗin?" A natse ya kora wa malam jawabin buƙatarsa cikin hikima da shiga zuciyar mai sauraro. Ya ƙare shi zancen shi da cewa, "Ni koyaushe a shirye nake da na aure ta." Shi kuwa Malam Abubakar ido ya tsira mai, a ran shi kuwa Allah yake godewa da ya tsare musu imanin yaron nasu, ya sa mai tunanin gara yayi aure, don ba don Allah ya tsare shi ba zai iya aikata komai, tunda har ya kai matsayin da zai fito kai tsaye ya bayyana buƙatar shi ga auren. Cikin kulawa ya ce, "Muhammad, aure dai ina aure kake so? To wannan ba wani matsala ba ne, shi aure nufin Allah ne, kuma insha Allah gobe zan je muyi magana da abban naku. Sannan ka daina damuwa da batun masu zuwa gare ta, in dai rabonka ce ba makawa za ka samu." Shi kuwa kai ya sunkuyar cikin jin daɗi da ƙarfin gwiwa ya ce, "Baba, amma da yau za a yi wa Abba magana, don fa su iyayen Nazir ɗin sun ce gobe za su zo, ai kuma ai gwara mu riga su." Murmushi ya yi tare da kallon yaron yana tunanin shi ko wani irin halitta Allah ya yi mishi. Cikin ɗan fara'a ya ce, "To yau zan je da daddare." "To," ya ce cikin jin daɗi tare da miƙewa zai fita. Adam da ya juyo ya shigo kuma ya ji maganar tasu kaɗan, cikin mamaki ya bi Muhammad ɗin da ido, shi ko hannu ya miƙa mai suka gaisa, sannan ya juya gun Gwaggo Zara ya kalle ta a ɗan tsokane ya karya wuya cikin sanyi ya ce, "Ayya Gwaggo Zara, baki yi ba. Allah sanya alkhairi cikin auren ba." Dariya suka yi baki ɗaya. Adam ya ce, "Tab, har an yi auren kenan, har kuna neman sanya alkhairi, mijin bazawaran manya." Juyawa ya yi gun Adam ɗin cikin shafa kanshi ya ce, "Sunna ce babba, annabinmu ma da bazawara ya fara." Malam ne da Gwaggo Zara suka ce, "Wannan haka yake, Allah baka ladan rayuwar sunnar." "Amin," ya ce tare da yi musu sallama ya fita. A wurin ranar Muhammad ya wuni cikin farin ciki, sai dai kuma yakan ji faɗuwar gaba, bai san ya iyayen shi za su ɗauki zancen ba, sannan uwa uba Khadija. Cikin wuni ya kuma gano yadda zai ɓoye zancen gare ta, in ya so sai ta ji daga baya. Da dare bayan an yi sallar isha'i, Malam Abubakar ya fito cikin kamala bai zame ko ina ba sai gidan Alhaji Ibrahim. Cikin mutunta juna suka isa falon shi. Bayan sun gaisa, Malam ya gyara zama tare da gaya musu cikin nutsuwa. Ya ce, "Ibrahim, wata magana ce mai mahimmanci ke tafe da ni, fatan za mu samu fahimtar juna." Shi ma zaman ya gyara tare da juyawa gare shi cikin kulawa ya ce, "Insha Allahu za mu fahimci juna." Kai ya jinjina, sannan cikin hikima ya kora mai jawabin da Muhammad ɗin ya je ya faɗa mai. Shiru Abba ya yi tare da jinjina kai, sannan ya kalli Malam Abubakar tare da sauke ajiyar zuciya ya ce, "Abubakar, yanzu kai me ka fahimta a zancen yaron nan? Yanzu ina Muhammad ina aure? Yanzu anya ma Muhammad ya san me ake cewa aure? Abubakar, yanzu ne fa Muhammad ɗin ya jona university. Anya yaron nan ya san me ake cewa aure? Ai ko yayyun shi mata ban taɓa aurar da su ba har sai da sun gama sakandare sun fara zuwa FCE kafin suke aure." Tun da ya fara magana Malam Abubakar ke bin shi da ido har sai da ya zo ƙarshe, sannan ya ce, "Amma na yi mamakin jin zantukan nan daga bakin shi. Alheri a ce aka ce sai yaro ya yi digiri zai yi aure. Shin wannan matsayin da sharuɗɗan Musulunci ya gindayar in namiji ko mace sun kai za a ba su damar yin aure? Shin a cikinsu wani Muhammad ya gaza bai kai ba?
Ibrahim, a ce ba za ka marawa Muhammad baya ba ko don a kauda shi daga sharrin zina? Shin baka tsoro yaron fa ya fito fili ya ce aure yake so, in mun hana shi zai iya aikata komai? Shin kana tunanin ba zai san ya zai zauna da mace ba? Ko ka manta Muhammad yaro ne mai ilimin addini, duk abin da kake tunani bai sani ba, Ƙur'ani da hadisai sun sanar da shi. Haba Ibrahim, a ce kai ma kana da tunani na tauye rayuwar yaro ko yarinya wai da sunan sai sun yi karatu mai zurfi, kuma kana sane da illar da hakan ke jawo wa yara mu? Shin ka san irin halittar da Allah ya yi masa ne? Kana da yaƙinin zai iya danne buƙatarsa har ya yi shekaru da kake tunani? Kuma kana da dukiyar da damar da zaka ware wa rayuwarsa da matarsa komai cikin wadata? Haba Ibrahim, ka yi tunani, mu a shekara nawa iyayenmu suka aura mana mata? Tunda ya fara jero mai tambayoyi sai shiru ya yi, maganarsa na ratsa shi cikin sanyi ya ringa gyaɗa kai alamar a'a a'a a'a. Shi kuwa malam cikin sanyi ya ce, to buƙatar dai ba so kake mu yi sanadin yaɗuwar ɓarna da fasadi ba, to a yi mishi abin da yake buƙata, don wallahi illa ce babba iyaye su kafe kan 'ya'yansu ba za su yi aure ba har sai sun kai wani mataki a karatun boko. Hakan na jawo wa yawan ɓarna a fasadi. Kai ya kinji ya ce, to. Ganin kamar har yanzu bai nutsu ba da abin da ya gabata ya sa Malam Abubakar ciro wayarsa. Muhammad ɗin ya kira, yana ɗagawa ya ce, ka zo gani a falon Abbanka. To, ya amsa tare da tasowa cikin happy ya iso falon, yana shiga gabansu ya zauna a ƙasa kan kafet cikin girmamawa ya ce, Baba gani. Baba kam ido ya tsura mai cikin mamaki, shi ko kai ya sadda ƙasa. A hankali Baba ya ce, yana da kyau Abbanka ya ji buƙatar ka daga bakinka. Kai ya kuma shafawa sannan a hankali ya ce, Abba dama ni dama Abba ni aure nake son yi, kuma Khadija ce nake so. Sannan mun gama magana da ita, ni na fi son a yi auren nan kusa. Abba kam tun da ya fara maganar ya buɗe baki da mamaki yana bin shi da ido, shi har tsoro yaron ya bashi, wai aure nake so. Malam Abubakar ne ya ce, to Ibrahim, ka ji ko? Eh, ya ce cikin sanyi, sannan ya kalle shi cikin ƙura mai ido ya ce, Muhammad, aure kake so ko? Kai ya gyaɗa mai tare da cewa eh. Abin yanzu dariya ya ba wa Abba, shi yasa cikin sanyi ya ce, wato kun gama shirya zancen ku kai da Khadija. Ita Khadija ta yarda da auren? Kai Muhammad ya isa, kai Muhammad ya isa dan duniyar domin ta kar a je ya ƙarƙare ya yi ta tsara maka zance yadda abin zai tafi mai daidai. Gyara zama ya cikin sanyi ya ce, yauwa Abba, dama mun gama maganar da ita, ita ta ce duk abin da za a yi kar a kira ta don kunya yake ji. Ta kuma amince da ni, shi yasa ma ban faɗa wa kowa ba a gidan sai Suleiman. Ido Abba ya tsura mai cikin son gane gaskiyar zancen, sai kuma ya ce, Khadija ko ta amince? Eh, ya ce cikin ƙarfin hali. Baba ne ya kalle shi cikin sanyi ya ce, to tashi ka tafi. To, ya ce tare da miƙewa ya fice abin shi. Malam Abubakar ya juyo gun cikin magana irin ta manya ya ce, to ka ga da idonka dai tunda sun daidaita kansu, to kar a shiga haƙƙinsu. Maganar Khadija kuwa ni ina ga kunya take ji a ce ita bazawara za ta auri saurayi kuma ƙaninta, don haka kar a tuntuɓe ta da zancen. In na samu zama nan da kwana 4 zan je gun Alhaji Sani mu yi maganar, zan zo mu tafi da kai ɗin. Kuma ko iyayensu mata a bari sai mun gama komai a gaya musu, kasan za su iya yin ƙananan maganganu a kai. Haka suka yi ajiye shawara, shi ko Muhammad duk abin da ake ciki malam kan kira shi ya gaya mai. Sannan sun je sun sami Baba Sani, shi ba abin da ya ce sai sanya alkhairi. Sannan sun tsaida zance za a ɗaura auren ran da za a yi na Amira. Shi kuwa Muhammad yana sane da komai amma bai yi gigin gaya wa Khadija don ita ko ba ta san komai ba akan zancen. Sai dai yana yawan shige mata, shaƙuwa kuma mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakaninsu. Yau ta kama Juma'a.
Kuma gobe Asabar ne ta kama ɗaurin auren Amira da Amir ɗinta, sai kuma Muhammad da amaryarsa Khadija da bata san da zancen ba. Ran Juma'a kuma aka yi walima mai ƙayatarwa. Da daddare bayan sallar isha'i Khadija ne cikin sauri ta nufi ɗakin su Muhammad ɗin, cikin ɗan haɗe fuska ta leƙo falon. Hango shi tayi yana kwance a kan three-seater, daga shi sai tirikwata a jikin shi. Ganin shi hakan sai ta ji wani irin nauyi ya rufe ta, da sauri ta juya tana, "Dan Allah ka fito ka zo ka kai ni Target, zan karɓo ɗinkunan mu gun Yazid, ya ce yana jira na." Cikin kasala ya miƙe tare da rataye rigarsa a kafaɗa ya fito ya tsaya a gabanta. Da sauri ta kuma juyawa don wallahi bata son ganin shi a haka. Shi kuwa rigar ya sa, cikin kasala ya ce, "Mu je ko?" Ita kam tuni ta yi gaba cikin mota ko cikin sanyi ya ɗan riƙa mata hira har suka je suka karɓo ɗinkunan suka juyo.